Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗinnan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Momee Gombe da kuma wannan babbar jaruma wato Fati Washa, inda ake ta maganganu dangane da cewa wace ce tafi wata masoya, kuma wace ce tafi wata farin jini, kuma wace ce tafi wata ɗaukaka, kuma wace ce tafi wata kuɗi. Sannan bugu da ƙari, wace ce tafi wata ilimi a cikin wannan tafiya ta masana'anta ta shirya fina-finai. Maganganu da yawa suna ta yawo, inda wasu masoyan wato Momee Gombe suka fi rinjaya abin da cewa wato Momee Gombe wato ta fi wato Fati Washa wato yawan masoya a ko'ina kuma a faɗin duniya. Sai dai wato masoyan Fati Washa na ma suka fito kwansu da kwarkwatar su suka ce wato Fati Washa wato ta fi Momee Gombe wato masoya kuma da wasu abubuwa ma da yawa wato a faɗin duniya. Wato aka ƙara da cewa ɓangaren ɗaukaka da kuma ɓangaren farin jini wato a cikin masana'anta ta shirya fina-finai da kuma ɓangaren saurin sanuwa, wato na ma dai mutane da yawa suka dinga yin maganganu kan cewa wato Fati Washa ta fi, wasu kuma suka dinga cewa wato Momee Gombe ta fi. A yanzu wato za mu saurari comment ɗinku, wato ko mu ce ɓangaren maganganun ku, wato ku wato masu sauraron mu, wato za mu iya cewa wa kuka ɗauka kuma wace ce kuke gani ta fi wata masoya, kuma wace ce kuke ganin ta fi wata samun ɗaukaka a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Sai dai da muka ƙara waiwayawa ta wani gefen, wato akwai maganganun da suke yawo musamman ma a ɓangaren wato wasu jarumai, inda suka fito su ma kwansu da kwarkwatarsu wato suna kaɗa maganganun su dangane da waɗanda suka fi farin jini, musamman ma ɓangaren wato saurin sanuwa da kuma ɓangaren samun ɗaukaka wato a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan muka zagaya wato ɓangaren wani babban jarumi, wato jarumi Adam A. Zango, inda shi kansa ya fito kwansa da kwarkwatarsa, inda ya ƙara da cewa wato Fati Washa ta fi wato Momee Gombe saurin samun ɗaukaka, kuma ta fita farin jini, kuma ta fita sanuwa, kuma ta fita ilimi, kuma ta fita gogewa, kuma ta fita kyau, wato da abubuwan da ake buƙata a jikin ƴa mace. Sai dai shi kansa wannan babban jarumi wato mai suna Ali Nuhu, shi ma fa inda ya fito kwansa da kwarkwatarsa, inda ya ce a ko kaɗan hakan ba za ta yi ba, wato Momee Gombe ta fi Fati Washa kyau, kuma ta fi ta samun ɗaukaka, kuma ta fi ta farin jini, kuma ta fi ta wato dukkanin wata wayewa da ake buƙata wato ya mace a ce tana da shi. Maganganun suna ta yawa, suna ta yawo dan ɓangaren abubuwan da suke faruwa, musamman ma ɓangaren saurin samun ɗaukaka. Sai dai wasu da yawa sun ce su kansu sun yi matuƙar mamakin wato saurin samun ɗaukakar wato Momee Gombe, inda wato suka yi la'akari da yanayin shigowa fim ɗinta da kuma saurin samun ɗaukakarta, inda wasu da yawa suke cewa wato ɓangaren samun ɗaukakarta abin a duba ne, kuma abin a tsaya a yi tunani ne, kuma abin a tsaya a jinjina abin ne, musamman ma idan aka yi waiwaye akan yanayin wato saurin sunan da ta yi a cikin ƙanƙanin lokaci. Ta wani gefen za a ga cewa fa akwai manya-manyan jarumai mata da suka fito wato suka daɗe a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, wanda sun ebi shekaru masu ɗumbin yawa suna fafata wato acting a cikin masana'anta, amma fa har yanzu ba su sani ba, kuma har yanzu ba su samu ɗaukaka ba. Sannan kuma akwai mata da yawa waɗanda suka fi Momee Gombe kyau da fasali da iya wanka, inda wasu ma suka ce akwai waɗanda suka fi ta kuɗi wato da dukkanin wani abu da ake buƙata a jikin 'ya mace. Amma ita mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da aka ce Momee Gombe ta yi saurin suna. Sannan wasu da yawa suka ce ai akwai zawarawa a cikin wato masana'antar ta shirya fina-finai ɗin, su ya aka yi bisi suna ba, sai Momi Gomben ita kaɗai ce za ta fi kowace 'ya mace kuma suna, kuma ga ta bazawara. Sai dai wasu da yawa inda suka ƙara da cewa tabbas akwai ayar tambaya. Sai dai akwai wasu wanda suka ce ai dama a cikin masana'antar shirya fina-finai mafi yawancinsu wato akwai galibai waɗanda ko kaɗan ba na Allah ba ne, waɗanda su ne suke ɓata wasu suna, inda su ne wato kamar za a iya cewa suke janyowa ake yi wa wato jaruman Kannywood ɓangaren mata da ɓangaren maza wato kuɗin goro, ma'ana ake aibata su, ake ɗauka cewa ba na gari ba ne. Inda wasu suke cewa kamar suna zargin Momee Gombe wato tana baiwa daraktoci da yawancin jarumai wato haɗin kai, hakan ne yasa wato take samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma in ba haka ba, babu ta yadda za a ce Momee Gombe wato ta samu wannan suna a cikin ƙanƙanin lokaci. Tabbas akwai ayar tambaya a cikin wannan abu. Dama idan aka yi waiwaye, ai akwai furodusosi da yawa wanda he mace ta ba su haɗin kai sannan za su yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan haka zalika akwai daraktoci, bugu da ƙari akwai jarumai wanda dole sai mace ta ba su haɗin kai sannan za su fito da ita duniya su yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci. Inda wasu da yawa suka ce suna zargin Momee Gombe da aikata wannan abu, amma fa ku sani cewa dukkanin wani wanda ya zarge ta, tabbas ranar gobe kiyama zai maimaita wato waɗannan maganganu, ko kuma zai maimaita kalar zargin da yake mata. Domin ba shi da hujja kuma ba shi da dalilin da zai ce yana zargin ta. Sannan ita kanta wato Fati Washa, wasu da yawa sun ce Fati Washa ita kanta tana da ta yi suna kuma ta samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Hakan ne yasa wasu da yawa suke matuƙar mamaki dangane da samun sunanta.
Inda Fati Washa tana ɗaya daga cikin matan da ake matuƙar ji da ita, musamman ma ɓangaren kyawu a cikin masana'anta ta shirya fina-finai. Inda wasu kafafe suka yada cewa wato Fati Washa mace ce wacce take ɗaya daga cikin matan da suka fi kowace mata kyau a cikin masana'anta ta shirya fina-finai, wanda aka ce ta shiga cikin sahun masu kyau wato na ƙasar Najeriya baki ɗaya. Inda wasu suka ƙara da cewa wato Fati Washa wato ainihinta ba wai Bahaushiya ba ce, wato Bafulatana ce, inda wasu kuma suka ce wato ɓangaren Shuwa ce, wato ta fito ne daga ɓangaren wajejen Maiduguri. Hakan ne yasa wato ta samu kyau kuma ta samu ɗaukaka kuma ta samu dukkanin wani abu da ake buƙatar wato ya mace tana da shi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin jin wacce tafi kowace daga cikinsu.